A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ya kamata mu yi amfani da hankalinmu mu gane kurakuranmu, mu tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala inda mun dai mun imani da shi. Shin wai da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na da rai, kuna cikin wannan wahala, wa za ku nema? To ba shi da rai. Ashe kenan ba abin da za ku samu sai Allah ya aiko da wani manzo kenan. Don saboda abin da muka sani mu dai, idan al'umma na cikin wahala to ba ta samun wato kuɓuta sai ta hannun manzo. To ku tsaya ku ji wani muƙarana.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
To ba shakka wannan shine ke faruwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum yana cewa a ji tsoron Allah za a samu abin da ake so, shine takawa. Kuma takawa kuma ba dogon surutu ba, aka yi aiki akan yadda Allah ya ba ku umarni ku yi.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
To kun gani suka ba da dalili, suna so ne su ci abinci don saboda yunwa da fatara, kuma in akwai waɗansu waɗanda suke tsammani an ƙware su, to an za a samu yalwata yadda kowa da kowa zai ji daɗi, a bar wato rashin kwanciyar hankali. To yan uwana musulmi, kuna sallah kuma kullum sai a ce ku yi roƙo. To kun gani kenan ba shakka kun yarda cewa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da rai, kuma ko ba shi da rai ba shakka shi wani ne, sai ta hannunsa ake komi da komi. To ni abin da nake so in gwada maku, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma yadda gwada ma tsakanin mutanen Annabi Isa alaihi salam, to mu ma haka muke a yau. Abin da nake so in gaya muku shine, kuna wasa da addinin ku, kuna wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna wulaƙanta shi, kun ce shi ba kowa ne ba, amma ku kuna kuma cewa kuma kuna son wani abu, kuma kun san wannan abun ba tiwa ku same shi sai ta hannunsa. Kuma ta hannunsa yanzu shine umarninsa ku yi aiki. To na ji ana cewa akwai malaman nahawu da sauransu da balaga. To ku je ku tambaye su. Ga wani hadisi kun san shi, amma ku kuna da ilimi ba ku san ku yi aiki. To akwai aikin banza kuke yi. Fi yawmal juma'a sa'atun. To an ce sa'atun ne ana nufin me ake kiran shi a damma da tanwin. To ni ba gaskiya ni nace muku ni fa ban je makarantar larabci, na je makarantar larabci amma ta daɗe. To idan akwai damma da tanwini, me ake nufi? To wannan sa'atun ɗin sa'atun ce. Kuma me ake nufin da sa'a? Ba sa'a ba, sa'atun, ba sa'atun ba. Kuma bai tsammani akwai sa'atun ba. Ku tambayi malamanku wanda kun fi imani da su, kun yarda suna da ilimi ba irinmu ba. La yas'alallah abdun, kuma an ce abdun shi ma damar tanwin, mu'minin shi ma damar da tanwin.
Fihi hajatan, a'a, ita wannan ba damma ce ba, tanwi ne. Illa atahu, illa atahu. Akwai wata sa'a, okay, abinda ake nufi da wannan shikenan. Mumini ba zai tambaye Allah ba face ya bashi wannan abu. To wace sa'a ce wannan? Wahiya min hina tazulul shams ila hina yunada bisalat. Ita ce lokacin da hina, ku tambayi ma'anar hina, take tafiya min, kuma ku tambayi ma'anar min tazular shams ila hina yunada bisalat, lokacin da ake kiran sallah, lokacin da sallah, lokacin da rana ke tafiya har lokacin da limami zai zauna a cikin mumbari ya kira sallah. To, abin da nake cewa dai, kun san dai na gaya muku dai, Jibrilu shine ya fara yi mana jam'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wahala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi nan yanzu, balle mu ce muna so mu san gaskiya lokacin da Jibrilu alaihi salam ya yi kiran sallah. Isra'ila ne ya yi huɗu ba ko sai Israfila sai shi ne limami. Muna son wannan lokaci don saboda shi ma manzon Allah yana tare da mu a wannan lokacin. Ba a keɓe shi ba, aka koya mashi da ake, ba limamin mu ne ba. Allahu akbar. Hujja tana da hujja, sai dai a ji kuma a ce wane ne shi, ko kuma fasaufa, sai in Allah ya nufa. To, kun ji abin da ya ce kenan. To, ni ba na so in gaya maku wannan sa'a ɗin. To, ku je ku tambayi malaman ku su gaya muku. To, amma abin da nake so in gaya, in tuna muku da shi shine, idza kanat lailatul juma'a, idan ranar juma'a ta zo, amara Allahu azza wa jalla malakan, Allah subhanahu wa ta'ala zai umarci mala'ika, sai fanadi ko fanada min awwalil laili ila akhirahu. Shi wannan ran juma'a ce farkon dare ake wannan mala'ika zai yi kira zuwa ƙarshen dare, wato kafin fitowar alfijir. Wanada kun filin lallatin, shi wannan mala'ikan yana kira kowane laila gaire lailatul juma'a, ban ranar juma'a, min thuluthul lailil akhira, ƙarshe uku, wato awa 3 ta ƙarshe na dare. Hal min sa'ilin fa'utihi, la hawla wala quwwata. Kun ga ce fa'u, ba u aka ce ba, face fa atihi ba. Tashin hankali. Ni ban iya larabci ba, na cika gardama, na cika abin da rikici, shiga inda ban isa ba. Amma ya ce fa'utihi ba fa atihi ba. Subhanallahi. Hal man ta'ibun fa atuba, to, ba ce ba, fa atuba alaihi, ko atuba ne, ba da wasali alaihi. Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu. To me yasa ba a ce fa ughfira lahu ba? Kun ba a ce abin nan ta'ibun fa utuba alaihi. Rikici ne fa larabci, wallahi kuma sun da larabci. Ni fa ban iya shi ba, amma akwai 'yan nahawu, ku je ku tambaye su. Me yasa Allah ce fa utihi? Me yasa Allah ce fa utihi? Ina bambanci? La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ku je ku tambaye su. Masu magana amma ba su iya aikatawa. Ya ɗalibul khair aqbil, kai mai san alheri kana ina? Ka bar su, in su ba za su zo ba, ka fito. La ilaha illallah. Haka kenan, babu jama'a, ba ruwanka da kowa. Ya ɗalibu sharra, La ilaha illa. Kun ga sharaɗin sai aka sa mata damma fataha fauqiyya, la hawla wala quwwata. Kuma sai a ce kuma fa'asir, fa'aqsir, kaga kuma sir, fa'aqsir, kaga mai ake kiran shi abin da ba ɗaurewa aka irin ta dama, a'a, fa'aqsir. La ilaha illa sukut ra'u. To ƴan uwana musulmi, na ce maku ni na cika ba aiki na ne ba, aikin likita. To ku je ku tambayi waɗanda suke da wannan sana'a kuma sun iya ta, su ba ku bayani abin da ake nufi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je juma'a a sa'a ta farko ya yi sallah yana da mi darajar sanuwa ko kuma bijimi. Wanda ya je sa'a ta biyu yana da mi darajar raƙumi. Wanda ya je sa'a ta uku yana da darajar mi rago ko tunkiya. Wanda ya je sa'a ta huɗu yana darajar mi akuya. Sun ce kaza da ƙwai ba a ƙurbanin da su, da saboda ana gwada cewa in ka je bayan waɗannan sa'o'i guda huɗu to ka yi asara. Asara me kai? To shin wai kun yi tambaya ne kamar yadda hawariyin suka ce ma Annabi Isa alaihi salam na akulu minha? To ƴan uwana musulmi, wallahi ku ke kawo mu kanku fatara da tsiya. Wallahi ba ruwan shugabanninku, don saboda sallar juma'a ba sai shugaba ya zo ba. Ku ne kuke jawo mu kanku fatara da tsiya, wallahi ba shugabanku ba. Shi sa aka cewa kada ku tashi ku ce ba ku san shugabanninku, ku ne. Akwai shugaba wani taɓa zuwa muku sallar juma'a? Tun da musulunci ya zo ƙasar nan akwai shi? To wallahi kun shiga uku, ƙarya suke muku malamanku. Shin wai mai manzon Allah ya ce, shin wai ni abin da nake ne, shin wai manzon Allah gaskiya ne koko dai ku ce dama ai Abu Jahal ya riga ya faɗi gaskiya, ya ce ku ƙyale shi, sihiri ne yake maka, magana shi ba gaskiya. Haka kuke. Shin kusan al'idimari? Kuna tsammanin Allah ba zai kama kuma da wannan misali? Ya ce ƙarya kuke yi, kamar yadda Abu Jahal ya ce maganar Muhammad magana ce ta banza, ba gaskiya ne ba. Kamar yadda shi kuma, kamar yadda Allah ya ce, sai ce muku kamar yadda lokacin da na sauko da ina shajaratar zaqqum, Abu Jahal ya ɗanɗana, bai san zaqqum ba don ba ta a Makka. Sai tambaya, sai aka ce ai wani irin itace ne mai 'ya'ya a Ethiopia, Abyssinia. Sai ce a je a kira a kawo mashi. Aka kawo mashi, aka daka mashi ya sha. Sai ce don wannan ne? Dole ku shiga da abin da kuke yi. Sai Allah ce da'amu athim kamar hulya gili fil gadi. To kun gani kenan, wato Allah zai kama ku ta hanya iri ta wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata shi. To wallahi ku san abin da za ku yi, wallahi babu fita, babu fita. Ni ba zan ce ba Allah ya ƙara mana wahala, dan ni ma ina cikin wahala, amma zan mutu zan tashi ne akan ni abin da na aikata. Ina ce muku wallahi kuna cikin wahala. Ni ba zan yi wahala ba ranar tashin kiyama, wallahi ba zan yi wahala ba, ba na jin tsoro, amma wallahi kun shiga uku. Assalamu alaikum.